Ba na tunanin cewa da yawa abin da mutum yake ɗauka sana'a hannu, musamman ɗinki, yana yin ta ne in ya samu wani abu ya bata. So kullum kayanka suna ɗaure, baka kwance ba, balle ma ka zauna kai abin da ya kamata kai. Amma in ka ɗauki ta sana'a, sana'a ɗinki babu abin da ba zama a cikinta. Akwai telolin da sun yi gidajen da ko gwamna ya gani ya san wannan gidan gidan mawadata ne, kuma sana'a ɗinki suke. Akwai wanda sun yi motoci, babban mota dai wacce ta fi kowacce ita ce jeep. To akwai telolin da suke hawa jifa-jifai, ba ma jeep ba, kuma ɗinkin suke yi dai, shi kuma suka riƙe. Kuma in Allah da ne ka riƙe ta, asirinka dai, abin da zaka ci, abin da zaka sha, abin da zaka sutura, abin da ma zaka ba wani, Allah ba zai hana ka ba insha Allah. Saboda haka in dai mutum ya riƙe sana'arsa hannu biyu, to insha Allah Allah zai taimake shi. Sannan kuma musamman lokacin azumi, mutum ya karɓi abin da ya san zai iya. Idan ka san cewa kai baka da juriya aiki dare da rana, ka karɓi iya wanda zaka iya yi, uku ne, huɗu ne, Allah ya sa albarka. Shikenan ka sallama da mata lafiya, ka tsira da mutuncinka.
Duk lokacin da aka ce lokacin sallah ya karatu, to masu sayar da kayayyaki sukan fara samun ciniki tun daga safiya har zuwa yamma. Domin haka cinikin nasu yakan bunƙasa a wannan lokuta na hada-hadar sallah. Akwai kuma masu cinikin huluna da su ma cinikin nasu yake haɓaka a wannan lokuta na shirye-shiryen sallah. Domin kwalliyar sallah ba ta cika ba tare da an sanya hula ba. Bayan masu sayar da sababbin huluna, akwai kuma masu wanke su. Su ma kasuwarsu takan buɗe a daidai wannan lokacin. Wankin hula na zamani akan yi shi ne cikin ɗimbin hikima, domin farko bayan an wanke ta, to sai a juya bayanta a shafe ta da stati, a bar ta ta ɗan sha iska, sannan a ɗame ta a kwari. Bayan haka kuma a ɗauko ta a sanya dutsen guga a goge ta, sannan a buga ta domin ta dinga yin ƙyalli. A wajen gugar sukan yi hikimar sanya ƙyalle a saman hular gurin farin domin kar ta ɗauki datti.
Wannan guri namu da fara sana'a dai a wurinsa aƙalla za a kai shekara 18 zuwa 19. Eh, gaskiya kan muna fama da jama'a, da yawan gosulo na yawan jama'a, saboda lokaci na sallah ya riga ya zo. Kowa yana fafutuka ya samu wanda zai samu isa, mai guda ɗaya ko mai guda biyu ko mai dozin ma, gashi nan dai ya danganta da yanayin ƙarfin mutum, yanayin kawowarsa. Farashin mu dai mafi ƙasa shine ₦100. Akwai kuma na 150, akwai na 200. Wani ma idan ya zo ya ce masa a yi masa fiye da haka saboda samun biyan bukatarsa. Cika alƙawari akan kamantawa saboda ka san halin ɗan adam. Eh, amma ana kamantawa wajen cika alƙawari. Wannan duk hular da gani a nan gun ba ta sayarwa ba ce, ta jama'a ce suka kawo. Sama da kwana 10 mun rufe ba ma karɓar huluna saboda mu haɗa iya ayyukan da suke hannunmu. To, express idan ka karɓa aiki ya riga ya ma yawa, to ka karɓa kuma abun bai yiwu ba. To abun sai ga wani ma idan ya zo ya ɓata ma rai, sai ga da ma ba karɓi kayan nasu ba da yafi. To saboda haka sai mu haƙuri express ɗin nan. Kwastomi da ake tare da su a yi a kammala musu a rabu lafiya. Eh, aƙalla za mu kai kamar mutum 20 a nan gun. Ƙalubale mukan fuskanta na ɓangaren mutane da kuma ɓangaren kayan aiki, duk kowanne mukan fuskanta. Ƙalubalen da muke fuskanta na jama'a, wani zai kawo, akwai wanda ya riga shi amma ya tilasta lalle sai an masa daidai lokacin da yake so. Sakamakon ana yi da shi, idan ba masa ba sai ransa sai ya ɓaci. To wannan shi ma yakan kawo mana tarnaƙi. Wani kuma idan aka samu akasin hularsa, an kawo su sai ta an samu akasi tunda kaga kaya ne mai yawa, kuma haɗa shi ake gu ɗaya. To ko ya aka rasa ɗaya kafin a same ta nan sai ga mutum ransa ya ɓaci har ya faɗi maganar da za ta yi mutum zafi. To wannan ma takan ɗan ɓata mana rai. To amma harkar jama'a sai haƙuri.
Ɓangaren teloli kuwa waɗannan su ne uwa uba, domin kuwa hidimar sallah kaf ta ta'allaka ne ga waɗannan nau'in masu sana'a. Kuma sun kasu kaso da yawa, domin akwai masu yanka yadi su haɗa shi, sannan kuma akwai masu yin zane wato sirfani a kan yadin, akwai kuma masu ɗinkawa da dama su ajiye domin masu buƙatar ɗinkakku.
Sunana Suraj Abdulkarim Dunga, ɗan Ghana. Kuma ina design, ina aikin sama da aikin kasa da furnish, duk gaba ɗaya ba wanda ba na yi. Gaskiya akalla ban yi ba zan yi kamar shekara 26 a cikin wannan sana'a. Akalla na koya ma mutane aiki, akalla ba su yi ba za su fi mutane 30.
Zuwa 40. Eh, gaskiya ya depend. Gaskiya ina karɓan kuɗi ne, amma most of them akwai yara kanana ƙananan da ake kame su irin aike da wani abubuwa, shi yaro ya makale shi ma through of wannan shi koyi su wannan sana'a. Amma most of them gaskiya na fi karɓan kuɗi. Gaskiya ba wani form, taimako ne kawai muke yi, yanda Allah ya tsara kawai muke yin sa. Kalla a wannan shagon, wanda suke cin abinci a nan shagon da masu koyon aiki da wanda suke aiki ana biyan su gaba ɗaya za mu yi kusan 30 a wannan shagon. Waɗansu ba su zuwa shago, waɗansu suna zuwa makaranta, yasa kamar kusan dai ana kamar shifting. Eh, gaskiya kwanakin baya abubuwa dai yayi too slow, amma kwana biyun nan dai saboda hidimomin sallah da kayan yara da sauransu dai, yanzu dai aiki dai yana dan shigowa ba kamar farko watannin bayan da suka wuce ba. Gaskiya ni duka ina so, ba wanda bana sha'awar. Eh, gaske ne rashin cika alkawari ba wai ba ne, ba komai kuma ke jan wannan rashin cika alkawari ba. Daga mu da masu kawo aikin gaba ɗaya, mu duka ba mu da alkawari. Dalilin da yasa za ka maka dinki, telan da ya huda dinkin ya ba wanda ya kawo, wanda kamar kai ka kai dinki ka ba tela a kawo a yi aiki, ka biya shi. Ni ba tela ba ne, ni designer ne, ka gane. An ba shi da komi, an biya shi, ya kawo dinkin yi aiki. Na gama, na jira, na ce mai zo nan da 3 days time zuwa one week. Na gama. Ina expect ya kamin kuɗi ya doki kayan. Shi kuma an biya shi, ya riƙe kuɗin. Yana ma wanda ke mai kayan ya zo yana mai haka haka haka. Har mai shi ya ankura ya bar kayan. Saboda yanzu a haka cikin akwati na ina da su a ciki. Da wanda na cika maka alkawari, ni dai cika alkawari dai gaskiya cika alkawari na fi rashin cika alkawari na yawa. Saboda zan yi aikin in ajiye in time, amma ba za zo a karɓe shi a wannan lokaci. Yasa wannan abin ya bari next time ka kawo ban da confidence in yi, saboda na san naka disappoint na. Gaskiya wannan sana'a shi ne mu ce alhamdulillah. Duk abin da ake nema a ciki Allah ya mana. Komai ciki na ya aure, yaya na biyar, ka gane, kuma komai dai ni ban taba tashi rana ɗaya na ce ba na jin daɗi ba gaskiya. Kuma ina proud da shi, kuma ciki ni na sa ran cewa ciki da yin arziki kuma na yi, alhamdulillah.